Allahu akbar. Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allah ya ji kanki Karima, Allah ya gafarta miki. Kariman na ce ke za ki binne ni Karima, kuma ni zan binne ki.
Abin ɗaki ma kika shiga ki.
Shasha zaki bai da nike da shi.
Na rantse da Allah ban san shi ba.
Marainiya. A cikin irin kunci da kuma tsananin rayuwa da ta tsinci kanta, tunaninta ya fara lissafin karkatowa dabarun da ba shi ya kamata ba. A inda lissafi yake, ta yi tunanin cewar maraicinta ba shi yake nufin maraici ba, domin ta yi ƙoƙarin tsayawa da dunduniyar kafarta.
Mafarki na Hajiya za ta yanka ni.
Marainiya.
Ka ji tsoron Allah. Ka ji tsoron mai tsoron Allah. Kuma ka ji tsoron wanda zai haɗa ka da Allah.
Marainiya.
Addu'a shine kawai za mu ci gaba da yi.
Allah da ya halicce ta ya fi ki santa.
Hakika duk wanda ya rasa mahaifi ko mahaifiya ya yi babban rashi a rayuwarsa.
Tunda kana zargin ta gaya masa, ni ma ka gaya mun in san yadda zan kulla wannan abu.
Wai kina nufin ba Sunusi kika aura ba?
Sako da lungu babu inda kafarta bata shiga ba, sako da lungu babu inda bata sa kanta ba, sai dai kash a inda lissafin ta yake, ta yi tunanin cewar idan ta bar wa Allah komai to Allah shi zai yaye mata, kuma hakika haka lissafin ta yake. Marainiya.
मेरी चक्का चक्का मेरी क्या है, क्या कुछ नहीं समझा?
Yana nufin cikin da ke jikinki ba nashi ba ne?
Ka ba da kulawarka ga wanda ya baka kulawa, ka damu da wanda ya damu da kai, haka zalika ka so wanda ya so ka.
Na san marayun ne.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mashirin wannan shiri da kuma labari Awwal Uba Kwakwatawa, tsara labari Kawu na Lagos Awwal Uba Kwakwatawa, mataimakin mai bada umarni Awwal Hadimi, wanda ya bada umarni Ibrahim Bala. Marainiya.
Amma me ya faru?
Marainiya, rainan Allah, marainiya, ikon Allah, marainiya, lissafi nata daban yake, marainiya.
Komai an kai muke Allah na kallo.
Abba, Hajiya tana ɗaki.
Hajiya
tana ɗaki. Wallahi Hajiya tana ɗaki.
Marainiya, marainiya.
Rai da numfashi, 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 sai da kai zan yi rayuwa.
Rai da numfashi, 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 rai da numfashi. Na kamu da sanki yar uwa karki hada. Rai da numfashi, rai da numfashi, karki bar ni jani da kin kira ni za ki ganni, dan Allah karki ƙyale ni. Rai da numfashi, rai da numfashi, na baki so da ƙauna amma kin ci amana. Rai da numfashi, ke ce da bakin kikin ka ce mini za mu zauna. Zuciya kin cutar da ni. Rai da numfashi, rai da numfashi, rai da numfashi.
Na rasa yadda zan yi, ta takura min, ta matsa min. Ta kai ta kawo bana so in buɗe ido na in ganta a kusa da ni domin mummunar buƙatar ta.
Ina mamakin zuwan arziki a hannun mutum kamar ka.
Duk wanda yake da bakin ciki ko jin haushin da arzikin da Allah ya ba dan uwansa, to ta tabbata yana da ciwo irin na hassada.
Akan me? Akan me? Akan me? Akan me? Za ku bari wasu tsere muku.
Sorry oga, hakan ba za ta kuma faruwa ba.
Kwarai ƙwarai oga.
In dai mutum ya zo wucewa ta nan gurin, wallahi inda shi mu karɓa, in babu mu karɓi rayuwarsa. Bai isa ya harba ba wallahi.
Kullum fata na Ruhaima ki halaka. Ma'ana ki mutu.
Na mutu kuma?
Mahaifiyarka ce fa tunda mahaifinka yana auren.
Akan girmama mutum idan ya girmama kansa, akan wulaƙanta mutum idan ya wulaƙanta kansa. Don haka ni ban taɓa mata kallon uwa ba.
Sai dai ku yaƙuri.
Ban gane mi ya haƙuri ba.
Ita kanta ma ba ta da cajin, bare ku ɗauki abin cajin ku ku caja wayar ku da ita.
Rai da numfashi, rai da numfashi.
Haka da mutanen gidan da ba su shiga damuwa.
A'udhu billahi da wannan buƙatar taki. In har na yi haka ai cin amana ne ga mahaifina. Ba na tsammani ko a mafarki wannan mummunar zuciyar taki za ta rinjayi tawa. Kuma in dai har na aikata haka, ni da jin rahamar Allah sai dai kiɗa a magon.
Ba na neman amincewarka ta karɓin tsiya zan ciwa buƙatuna. Saboda na san cewa in hakan ya faru, tarwatsewar daraja da duk masu kallon ka da ita.
Ba zan taɓa biye wannan mummunar buƙatar taki ba, ko da zan koma cin ganye da ɗaura bantai.
To ina baka shawara ka koyi cin ganyen da kuma ɗaura banta tun yanzu. Zaɓi biyar rage maka, ka koyi cin ganyen da kuma ɗaurin banta, ko kuma ka
Da talauta a hannun ɗan adam yake, da mutane da yawa sun dawoma a cikin talauci, wasu kuma za su rabota da arzikinsu a gare su. Kar ki bari tsatsa da dattin su shiga zuciyarki wajen rashin gane daidai da rashin sa.
Da sannu wanda ya bari ya samu dama ta kubce mishi, zai cizon yatsa yayi kuka da wannan dama da ta kubce masa.
Shi ko wanda aka amincewa ya ha'inci ba kuka kaɗai zai ba, hatta ga makomarsa ba za ta yi kyau ba.
Barkanka da shigowa littafin farko na farkon littafin Kaidina.
Ya zaki ce in tsaya a nan? Ai da kin bari na kai ki har ƙofar gida ko?
A'a ba komai, nan ma yayi. Na gode.
Asma'u kenan. To babu damuwa, da Allah ki gaida min mutum ne, da ba dan ina sauri ma ina da abin da zan je na yi, da na tsaya ai mun gaisa da ita an sha chapter ko?
To shikenan za ka yi ba komai. A'a Jabir, in ba damuwa ko zan iya samun nan baka.
Ba damuwa, kawo sai na sani.
Rai da numfashi ƙauna, rai da numfashi ƙauna, rai da numfashi Soyayya babu mutum a rabu.
To ki gaishe mu da ita da Allah.
Numfashi ƙauna, rai da numfashi ƙauna, rai da numfashi ƙauna, soyayya babu mutum a rabu. Sanadin soyayya ya sana kasa furta yawan harafi, a dalilin so ne har ya sanya ke yi mini gazafi. Tun fari ya so.
Wai barkanki da sauka ranki dare. 5,000 ya bayar fa a matsayin kuɗin siyan kuɗin caja.
Ku riƙe su, ku yi amfani da su wajen siyan batirinku don caza wayoyinku.
Ya muke ranki.
Zan ci gaba da tsara muku dabaru da hikimomi na tatsan kuɗi a hannun mai tsautsayi. Fata na dai ku ci gaba da tsara aiki kamar yadda na tsara muku, don gudun kada a samu matsala.
Ba damuwa ranki dare. Muna sauraron ki.
Ranki ya daɗe. Muddin akwai caji a cikin wayoyinmu, yin kira da amsa kira zai kasance a kowane lokaci a cikin wayoyinmu.
Kar ka damu ku bubuwa, ku rinƙa sanar da ni da zaran batirin ku sun yi low. Zan kasance mai caza muku shi su koma full. Zan wanzu cikin tura muku waƙoƙi a wayoyinku.
Amma fa zai fi kyau waƙoƙin za ki tura mana kasance sababbi waɗanda jama'a ba su san su ba.
Da kyau Bosho, tunani mai kyau. Tsofaffin waƙoƙi jama'a kan gane muryoyin da suka rera. Don haka baƙin waƙoƙi masu ɗauke da muryoyi ya kamata mu laluba.
Amma fa ranki ya daɗe, in waƙa ta kasance guda ɗaya a cikin wayoyinmu, ita kaɗai za mu yi ta sauraro.
Guda ɗaya ce.
Ni zan koma jarka. Sai ka ji.
Lafiya da nisan kwana. Sauka lafiya. Daɗe kenan duk wanda ya takura
naman jaki ga ɗan karen yawo ba da
Durin wannan.
Wannan yarinyar ƙaryan tsiya ne da ke. A ina kika samu daman jin shi? Ballantana har ki ce kin bashi namba ya kirawo ki.
Ni ma Umma, da farko sai da na irin wannan musawar har na ɗauki namba na na bashi. Shi yasa ma tun farko ban sanar da ke ba.
To wani halamu za ki nuna mun in tabbata hakan ne?
To, kirana da ya sanar da ni, shi ya tabbatar min da haka.
Ba zan ce na yadda ba, ba zan ce ban yadda ba.
To Umma, kaddara a ce shi ɗin ne. Idan shi ɗin ne da gaske kuma ya zaki ji a ranki?
Ke da Allah rufe mun baki, in ba shi ɗin ba ne wani amsa za ki bani? Ke, ba na son rawan kai. Kar daga ganin hadari ki wanka da kashi. Yaban ɗan ba a yaban ɗan kuturu sai ya girma da yatsa.
Rai da numfashi.
Da a ce ka amince da bukatata, daga ni haka da mutanen gidan da ba su shiga damuwa.
A'udhu billahi da wannan buƙatar taki. In har na yi haka ai cin amana ne ga mahaifina. Ba na tsammani ko a mafarki wannan mummunar zuciyar taki za ta rinjayi tawa. Kuma in dai har na aikata haka, ni da jin rahamar Allah sai dai kiɗa a magwa.
Ba na neman amincewarka ta karɓin siya zan ciwa bukatuna. Saboda na san cewa in hakan ya faru, tarwatsewar daraja da duk masu kallon ka da ita.
Ba zan taɓa biye wannan mummunar buƙatar taki ba, ko da zan koma cin ganye da ɗaura bantai.
To ina baka shawara ka koyi cin ganye da kuma ɗaura banta tun yanzu.
Rai da numfashi.
Zabi biyar rage maka, ka koyi cin ganyen da kuma ɗaurin banta, ko kuma ka biya min buƙatata.
Ba shakka da a ce ikon azurtawa da talauta a hannun ɗan adam yake, da mutane da yawa sun dawo ma cikin talauci, wasu kuma za su rabota da arzikinsu a gare su. Kar ki bari tsatsa da datti su shiga zuciyarki wajen rashin gane daidai da rashin sa.
Da sannu wanda ya bari ya samu dama ta kubce mishi, zai cizon yatsa yi kuka da wannan dama da ta kubce masa.
Ba shakka da a ce ikon azurtawa da talauta a hannun ɗan adam yake, da mutane da yawa sun dawo ma cikin talauci, wasu kuma za su rabota da arzikinsu a gare su. Kar ki bari tsatsa da datti su shiga zuciyarki wajen rashin gane daidai da rashin sa.
Da sannu wanda ya bari ya samu dama ta kubce mishi, zai cizon yatsa yi kuka da wannan dama da ta kubce masa.
Shi ko wanda aka amincewa ya ha'inci ba kuka kaɗai zai ba, hatta ga makomarsa ba za ta yi kyau ba.
Barkanka da shigowa littafin farko na farkon littafin kaidina.
Rai da numfashi haɗuwar jini da hanta ba rabuwa, sai da ke zan yi rayuwa.
Ni ma da kai zan yi rayuwa. Rai da numfashi haɗuwar jini da hanta ba rabuwa, sai da kai zan yi rayuwa.
Ni ma da ke zan yi rayuwa.
Na'am, ina wuni? Jabir. Lafiya ƙalau. Kana ina ne? Ok, dan Allah in zaka samu dama, Jabir, in ba za ka damu ba gobe, ina so dan Allah ka zo za mu yi magana. To shikenan, ba damuwa, sai ka zo, ina jiran ka.
What? Kin san ko me kike faɗa? Ruhaiman nake so ki ce ba ta da uba?
Ƙwarai kuwa, a yawon gararan bacen uwarta ta samu cikinta. To da yake ma an ce barewa ba ta gudu ɗanta ya rarrafe, ita ɗin ma an taɓa keta mata haddi.
Ruhaiman?
Ba ma so ɗaya ba. To abin da ma baka sani ba shine duk danginta kaf danginta mayu ne. Kaga akwai tabbacin ita ɗin ma ita ce. Ka san ba a rasa nono a riga.
Ya isa! Ya isa, Asma.
Ya isa. Hakika na ji daɗi. Na ji daɗin sanin wace ce Rahima. Tabbas na gode wa Allah. Saboda ni Jabir ba zan yi na auri mace mai munanan tababbuka irin Rahima ba.
Jabir, ka yi haƙuri idan na ɓata maka rai. Gaskiya nake faɗa maka.
Asma, na ji daɗi da ƙoƙarin da kika nuna a kaina. Na ji daɗi da haska mana hanya da kika yi. Bai kamata na jawo shinki ba. Babu abin da zan miki sai dai godiya. Hakika kin taimake ni. A zuwa yanzu na tsani Rahima a cikin zuciyata a ƙoƙarin da ta yi na cutar da ni.
Jabir, ina tsoro da sani na faɗa maka wannan magana domin za ta dinga kallo na a matsayin munafuka.
Ƙarya ne, wallahi ba ta isa ba. Ita ce munafuka, ita ce macuciya, ita ce maha'inciya. Amma kar ki damu. Ina so ki kwantar da hankalinki. Na yi miki alƙawari ba za ta taɓa jin haka daga bakina ba.
Hakan ma zai fi.
Rai da numfashi, rai da numfashi, rai da numfashi. Rai da numfashi, rai da numfashi, rai da numfashi. Na kamu da sanki yar uwa karki adana. Rai da numfashi, rai da numfashi. Karki bar ni jani da kin kira ni za ki ganni dan Allah.
Haba Alhaji, ina ta maka magana ka ƙyale ni.
Ina jin ki.
Kuɗi nake so.
Kuɗi kuma?
Eh.
Me zaki da su?
Ba damuwarka ba ne.
To kamar nawa?
500,000.
Ki je gurin Abdulsamad ki karɓa.
Kuɗinka fa na ce nake so, ba kuɗin Abdulsamad.
Ni ne wanda ne sanadin samun dukkan wani arzikin Abdulsamad. Kuma cikin ikon Allah gashi yanzu har ya zo ya wuce ni. Dalilin da ya sa na siyar da dukkanin kadarata na bashi a matsayin jari. Kuma ni kaina in zan karɓi kuɗi masu yawa a hannunsa nake karɓa. Saboda haka ki je gurinsa ki karɓa.
Gaskiya ka yi babban kuskure ko da ban san da ka ɗauke su a ranka ba.
Ni kuma bana kallon wannan a matsayin kuskure. Kuma kar ki manta Abdulsamad ɗana ne.
Masu 'ya'ya, ni dai aban kuɗi na sani, bai damun da ɗanka ne da ba ɗanka ba, na san ɗanka ne mana.
Ko kaɗan ban yi tsammanin zuwanka gurina ba. Tabbas yau ni ce tare da hamshakin mutum da ake tutiya da shi.
Da Allah ki daina faɗar haka. In dai da so da ƙauna, wannan ba komai ba ne ba a soyayya. Zan yi abin da ya fi haka.
Kar ka yi ƙoƙarin furta kalmomin da babu cancanta da su face kai, domin bambancin sanyi da zafi a bayyane suke.
Don Allah ki daina faɗar haka. Saboda wai matsayina ko girmana ko kuɗi duk baya cikin layin soyayya. In dai har ka samu abin da ya kwanta maka a cikin zuciya kana son sa, wannan ba damuwa ba ne ba. Ni dai abin da na sani ina son ki.
Babu shakka zuciyata ta rababta da samun soyayyarka.
Zazzaƙan muryarki mai kama da sautin algaita. Ba zan so in daina jin wannan muryar ba. A koda yaushe ina burin in kasance tare da ki.
Da sannu zan baka kulawa irin ta musamman ta manyan mutane irinka.
Gaskiya ba zan iya kwatanta irin farin cikin da nake ciki ba a yanzu da kika amince da soyayyata.
Kar ka damu, an riga an gama. Zuciyata ta karɓi soyayyarka a duk inda kake.
To alhamdulillah, babu abin da zan ce da Allah sai godiya. Saboda bana so a ɗau dogon lokaci wajen maganar aurenmu.
Allah ya ban mu tare.
Amin.
Oke, wannan ɗabi'ar a nake koyo ta ne, kin ga addinin ki babu ita, al'adar ki babu ita, ko ke lokacin da aure ki haka muka yi. Saboda haka kin bar yaro da yarinya na cikin mota, ɗabi'a kin ga a ɗabi'a babu, addini babu, ko kin san ɗauka ban san kaina ba ne. Eh? Wannan shi ne bonono. Iyaye suna cikin gida a cikin ɗaki, su kuma suna can su biya a cikin mota.
To sai me?
Yarinya baliga shi baligi, kin ɗauka ban san kaina ba ne wake?
Malam, dan Allah malam, ka daina jifan 'yata da mummunan kalma da bakinka mai yauƙi.
A haka kika ce?
Eh.
Ya ka tuwa take ta.
To me tai? Me tai? Ka gama har ka sa tukunyan ma yana faɗuwa.
To na ji ki ga mu shi kowaye shi wannan yaron.
Alhaji mai kuɗi ne fa.
Ke yanzu ba ki gudun wani abu ya faru ma ita da shi?
Allah ya dafa abin da zai faru da ita. Take takenka wallahi bakin ciki ne, kuma komun bakin cikin tanda sai mun ci wallahi. Wallahi malam.
Kin ga komai zaki sai dai ki. Ni fa ba zan yadda in zira ido irin wannan abin ina fa afku a gidana ba, wallahi ba zai yi ba.
Waya. Kuma na zo kin sa ni a gaba kina kallo na. Me dalilin da yasa kika kira ni?
Yanzu Jabir ne kake cewa na dame ka da kira kake tambaya menene?
To da na san dalilin da yasa kika kira ni ai ba zan tambaye ki ba, ko?
Baka san dalilin kira na ba fa kake faɗa.
Haka na ci. Kin ga za ki faɗi abin da yasa kika kira ni ko kuma in shiga mota ta in koma.
Iye. Jabir baka san dalilin kira na ba kake faɗa. To shikenan, ina so na ji dalilin da yasa ka ƙaurace mu.
Kin fi kowa sanin wace ce ki. Idan kuma ke baki san wace ce ke ba to ki koma gida ki tambaye su, su za su sanar da ke wace ce ke.
Me yake faruwa ne? Ban fahimci abin da kake nufi ba.
Abin da nake nufi shine ni Jabir ba zan yadda in haɗa alaƙar aure da mace ballagaza mara asali irin ki ba.
Jabir, ni kake kira da ballagazazziyar mace mai illa?
Ƙwarai kuwa ke nake kira da haka. Abin da nake so ki gane shine ni a kanki duhu a gare ni ya yaye yanzu.
Jabir, me kake faɗa ne?
Abin da kunnuwanki suka ji shi nake faɗa. Kuma ina so zuciyarki ta baki amsar abin da na sanar da ke. Kin gane ko?
Don Allah Jabir, idan wani laifin na yi maka, ka faɗa min na baka haƙuri kamar yadda muka saba.
Ya isa! Ya isa. Wannan abin da kika aikata ba kya buƙatar a sanar da ke, ba da ki samu daman bani haƙuri. Abu ɗaya nake so na gaya miki. Ni Jabir na fasa aurenki, ba zan aure ki ba. Kin ji ko?
Rai da numfashi, rai da numfashi, rai da numfashi.
Jabir, Rahina ce fa a gabanka.
Rahima wa? Rahima mai tsautsayi dai. Ina so ki sa wannan abin a cikin kwakwalwarki daga yanzu da muke magana da ke. Duk wata alaƙa ta soyayya da ke tsakanina da ke, na datse ta. Ke ma kuma ki yi ƙoƙari, igiyar da ke tsakanina da ke ta soyayya, ki yi ƙoƙari ki ɗauko almakashin ƙiyayya, ki datse ta. Kamar yadda ni ma na daɗe da datse soyayya da take cikin zuciyata taki. Kina ji na? Kin ji na gaya miki.
Jabir, don Allah ka yi haƙuri. Wallahi tallahi ba zan iya rayuwa idan ba kai ba. Don girman Allah ka tausaya min.
Wannan ke su shafa yarinya, kuma ki tashi in ba haka ba zan bata kanki. Ba abin ji da ni.
Wannan ba mafita ba ce, saboda ƙofar ba za ta taɓa buɗewa ba. Ka ga ɗan makullin a gurina. Ya zama dole ka biya min buƙatata. Idan ba haka ba za ka shiga sherin kaidina na farko.
Ki ji tsoron Allah.
Dakata! Ba wa'azi na ce kai mu ba. Ya zama dole ka biya min buƙatata. Idan ba haka ba, ka tabbatar mamanka na cikin gidan nan kuma ina da muryar da zan iya karwaɗa gidan nan kaf kowa ya ji ni nan a cikin ɗaki na kake. Kuma mahaifinka yana gab da dawowa. Ya kake tunanin beran da tarko ya shaƙe wuya? Za na ƙara baka dama ta hanyar zaɓin da zan baka. Ko ka biya min buƙatata cikin maslaha cikin ruwan sanyi ko kuma shirin ya fara tun yanzu.
Tun ranar da na haife ki, tabbatar min cewa goshinki goshin arziki ne. Gashi na tabbatar.
Duk budurwan da ta kasa tsawaita jan ajinta a gurin saurayinta sunanta -2. Haka zalika, duk saurayin da ya kasa tsawaita jan ajinsa a gurin budurwarsa sunansa -4.
Ko? To ki yanzu menene sunanki?
Lallai wannan gabar taku ta kai inta. Allah dai ya kawo mana ƙarshen ta.
Dakata! Kada ƙara yin addu'a. Babu ranar ƙarshen gaban nan tsakanina ni da Abdulsamad.
Ni za ki kalla Amina kice ina baƙin ciki da arzikin da 'yata ta samu.
Eh mana, in ba bakin ciki ba, ta yaya wannan mai arziki ka ce ba za ka aura mishi ‘yarka ba?
Hakika Zuciyata ta yi babban kuskure da ta yadda ta ja ni ta kai ni na fara soyayya da bara gurbi.
Jabir, Rahima kake kira da bara gurbi?
Samun ₦800,000 a cikin awanni 3 kacal?
Kar hakan ya baka mamaki. A nan na fi ƙwarewa domin aikina ne.
Rai da numfashi, rai da numfashi, rai da numfashi. Rai da numfashi, rai da numfashi, rai da numfashi. Na kamu da sanki yar uwa karki adani. Rai da numfashi, rai da numfashi. Karki bar ni jani da kin kira an za ki ganni dan Allah karki ƙyale ni. Rai da numfashi, rai da numfashi. Na baki so da ƙauna amma kin ci amana. Rai da numfashi, ke ce da bakin kikin ka ce mini za mu zauna. Zuciya kin cutar da ni. Rai da numfashi, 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 kin ci amana ta. Rai da numfashi, rai da numfashi, rai da numfashi, rai da numfashi.